Ɗagawa, babi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. To ba a yi min tayi ne? Ya faɗa yana saukowa saman kujera. Zaunawa ya yi shi ma ya ci wainar sosai. Sanda ko ba a faɗa ba ka san ta yi daɗi. Sai da suka gama cin wainar ta ɗauke filet ɗin ta maida su kicin. Ta dawo falo suka ci gaba da hira. Yau sosai suka yi fira, saboda ko ba a faɗa ma ba, za ka san sun sauya daga halayyarsu. Kairat ta sha tsokana sosai gurin Sudais. Dan da ya tashi tsokanarta sai ka ji ya ce, "Ba ni son rainin wayau ne, shi yasa." To maganar na ba shi dariya sosai, shi yasa yake yawan faɗinta. Suna zaune har sai da aka fara kiran sallar la'asar. Kanin Sudais ya yi masallaci, ita kuma ta hau sama. Amerika. Alim ne zaune saman two-seater yana danna wayarsa. "Baby, your food is ready," ta faɗa tana zama saman cinyar shi. Kiss ya manna mata, suka tashi suka je dining suka fara cin abinci. "Baby, yaushe za mu koma Nigeria?" Miras ta faɗa cikin shagwaɓa. Murmushi ya yi ya kamo hannunta ya ce, "Nan da shekara 2." Buɗe idanu ta yi, sai hawaye suka fara zuba. "Oh baby, sorry, wasa nake yi. Nan ba da jimawa ba za mu je, kin ji?" Ya kamo ta ya rungume ta sosai. Nigeria. Zinat, yaushe za ki yi hankali ne? Dadinki ya kira ni to. Kamin ta idar, Zinat ta ce, "Mommy, na kusa dawowa fa." Ta faɗa cikin sigar shagwaɓa. "To yayi, Allah ya sa." Ta faɗa tare da kashe wayar. "Shegiya ƙawata, kina ba su wuta fa." Dijat ta faɗa tana ba Zinat hannu suka buga. Zinat dariya kawai ta yi sai kuma ta ce, "Dija, wai ya labarin wannan yarinyar?" "Oh, na manta ban gaya miki ba. An ce bata mutu ba, tana nan da ranta, ɗazu burgu." Ta ida maganar tana yamutsa fuska. "Oh shit! Amma ai in ta san wata bata san wata ba." Zinat ta faɗa tana latsa waya. "To ina ganin Alhaji a saka ranar ta zama 2 ga watan September na shekarar da za mu shiga." "Gaskiya ya yi nisa, har wata 2, a bar shi kawai nan da 3 weeks." "Eh to, ko hakan ya yi." Suka gama magana, Alhaji Manir ya raka su har parking space suka shiga motocinsu suka wuce. Dawowa ya yi falo ya kira Hajiya Binta. Ya gaya mata abin da suka yanke. Ta ji daɗi sosai da haka. Ta shiga ciki, ta gaya wa Minal an sa ranar aurenta da Najib nan da 3 weeks, don haka ta fara shirye-shirye. Bayan Sudais ya dawo daga masallaci, ya zo falo bai same ta ba. Hankalin shi ne ya fara tashi, sai ya hau sama. Ɗakinta ya nufa, amma bai ji motsinta ba. Da sauri ya tura ƙofar, yana turawa tana fitowa daga toilet. Daga ita sai tawul ɗan ƙarami, wanda ko cinyoyinta bai rufe ba. Kasa ɗauke fuskar shi ya yi, saboda ya ga halitta, komai cif-cif. Ji ta yi kamar ana kallonta. Tana ɗago kai suka yi ido huɗu da Sudais. Sai da suka yi minti 5, kanin ta fara jin kunya. Waskewa ta yi ta ce, "Malam, lafiya dai ko?" Cikin inda-inda ya ce, "Lafiya ƙalau." Sai ya fita. A kunyace ta shirya ta ɗan shafa kwalli da lipstick, ta yi kyau sosai. Wayarta ta fara dubawa, sai kuma ta tuna tana falo ta baro. Ko ɗan kwali bata ɗauka ba ta nufi hanyar falo. Tana isa falo ta samu Sudais yana kallon bal. Ko kula shi bata yi ba, ta ɗauki wayarta. Za ta juya sai ta ji an riƙe mata hannu. Ko da ta juya sai ta ga Sudais ne. Wani kallo take mishi. Jawo ta yayi ta faɗa saman jikin shi. Ƙoƙarin kubcewa take yi, amma ya rungume ta sosai. Cikin shagwaɓa ta ce, "Meye ha?" Kamin ta ida maganar ya haɗa bakinsu guri ɗaya yana tsotsa. Sosai take jin zafi, amma ko magana ta kasa yi. Sai da suka yi minti 5 yana tsotsar bakinta, sannan ya sake ta. Ƙoƙarin tashi ta fara yi.
Amma ya rungume ta sosai. "Kina sake yi min magana?" Cikin tsiwa ya tambaye ta. Girgiza mishi kai ta yi alamar a'a. Murmushi ya yi sannan ya sake ta ya ce, "Fine girl." Tashi ta yi za ta je ɗaki. Jawo ta ya sake yi ta faɗa jikin shi. "Ni ka sake ni, zan je ɗaki." "Ba inda za ki je," ya faɗa yana ƙara rungume ta. Idanunta sun cika da hawaye don duk ji take yi ta takura. Gashi ko da ta ce za ta kubce, ba za ta iya ba. Haka ta haƙura ta ƙyale shi. Habib ne ya shigo da sallama ga bakin shi. Barki ya ja sakamakon ganin Sudais rungume da Kairat. Dariya ta tashi fito mishi amma ya danne ta. "Shigo mana," Sudais ya faɗa yana sakin Kairat. Gyara zama suka yi, suka gaisa. Kanan Habib ya ce, "Madam, ya jikin?" Murmushi ta yi ta ce, "Jiki alhamdulillah." Tashi ta fara ƙoƙarin yi, sai kuma Habib ya ce, "Zauna mana." Zaunawa ta yi, sai kuma ya sake cewa, "Su waye suka aikata miki wannan abun? Za ki iya gane su?" Kallon shi ta yi sannan ta ce, "Eh, idan na gansu zan gane su." Murmushi Habib ya yi, sai kuma ya fara nuna mata hotunan wasu mutane. Amma ta ce gaba ɗayansu ba su ba ne. Da haka ya gama yi mata tambayoyi, suka yi sallama da Sudais. Raɗa ya yi mishi, "Ango, ka faɗa kenan." Zungurar shi Sudais ya yi, Habib ya fita yana dariya. Yana fita Sudais ya hau sama, ya yi wanka, ya ɗauro alwala, ya fita masallaci. Zaune Kairat take tana chatting. Maganar Minal ta shigo wayarta. "Hi bestie." Dubawa ta yi, kamar ba za ta maida mata reply ba, sai kuma ta ganta online, ta ce mata, "Bestie, how are you?" Ta tambaye ta, sai kuma ta sake cewa, "Ya mama, tana lafiya ko?" "I am fine, mama tana nan lafiya ƙalau. An sanya rana ta." "Haba, yaushe? Upper week za ki dai shigo ko?" "Maybe, ha ha ha, wasa dai kike yi. Ɗazu ma na yi waya da Jawal, ta ce ita ma za ta dawo. Don haka malama, ki ma shirya tun da wuri." Tana ganin hakan bata sake ce mata komai ba, ta rufe data ta kwantawarta. Yana dawowa daga masallaci ya nufi ɗakin. Sauya wasu kayan ya yi, manyan kaya ya sa, shadda milk ta yi mishi kyau sosai. Fitowa ya yi, ɗakin Kairat ya nufa. Ko da ya shiga kwance take, amma ba bacci take ba. Da sallama ya shiga ɗakin, amma bata amsa ba. Sakamakon hankalinta gaba ɗaya baya jikinta. Har inda take ya isa, kan gadon ya zauna. Sosai yake kallonta, sai lokacin ya lura da ramar da ta yi. Don ya tuna lokacin farkon haɗuwarsu London, ba haka take ba. Hannu ya sa ya bubbuge ta, sai lokacin hankalinta ya dawo jikinta. Zaune ta tashi. "Me yake damunki? Tun ɗazun na shigo, na yi ta sallama baki amsa ba. Ko jikin ne?" Murmushi ta ƙirƙiro sai kuma ta ce, "Ba komai." Kallonta ya yi, don ya san duk da basu wani jima ba, amma ya san tana cikin damuwa. Don haka rungume ta ya yi sai kuma ya ce, "Look Kairat, kar ki yi min ƙarya, na san kina cikin damuwa. Don haka kar ki ɓoye min. Kin ga ko ba komai ni yayanki ne. Don haka faɗa min me yake damunki." Hawaye ne suka fara zubo mata. Shiru ta yi kusan minti ɗaya bata ce komai ba. Sai kuma ta ce, "Haƙiƙa na san ban kyauta ma ba. Na ɗauki girman kai har na manta da hukuncin Allah da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don Allah ka yi haƙuri." Ta sake shigewa cikin jikin shi. Sosai yake jin maganganunta don ko ba a gaya mishi ba, ya san har cikin zuciyarta take maganar. "Kairat, me ya faru ne? Sannan kuma me kike min kike neman gafarata? Tun da na tashi a rayuwata nake kallon mutane ba komai ba ne. Ba na ganin girman mutum a rayuwata.
Iyayena kaɗai suke faɗa min na ji, shi ya sa ma gaba ɗaya ba na son zama Nijeriya. Bata ida maganar ba, kuka ya ci ƙarfinta. Sosai yake lallashinta, sai can ya samu ta yi shiru. Sai kuma ta sake cewa, a daidai lokacin muka dawo Nijeriya har na yi ma Alhaji rashin kunya. Ya yanke mana wannan hukuncin, da kuma ya yi hakan. Maimakon na yi hankali, na daina abin da nake yi, sai kuma na ci gaba. Wani kuka ya ƙara fisgarta. Cikin zuciyar shi yake jin Kairat, don yanzu ko ba a faɗa mishi ba, ya san yana son ta. Kairat, ki daina kuka. Ai ba ke ya kamata ki bani haƙuri ba, ni ya kamata. Amma yanzu komai ya wuce, tunda mun gane gaskiya. Yanzu kuma sai mu gina sabuwar rayuwa. Girgiza mishi kai ta yi, sai kuma ya ɗago kanta yana kallonta, sai ya ce, Kairat, kina so na? Da sauri ta ɗago kanta tana kallon shi, sai kuma ta mai da kanta ƙasa, ta girgiza. Alamar e. Wani murmushi ya yi, sai kuma ya sake cewa, to yanzu ki share hawayenki kin ji? Girgiza kai ta yi ta fara share hawayenta. Yaushe zan ga Momi? Kairat ta tambayi Sudais. Murmushi ya yi ya ce, nan ba da jimawa ba kin ji? Gyaɗa kai ta yi, sai kuma ya ce, kina son mafita? Da sauri ta ce, eh. Murmushi ya yi ya ce, to je ki shirya ki zo mu fita. Da sauri ta tashi ta fara shiri, shi kuma ya sauka ƙasa yana jiranta. Sosai amarya Minal suke shirye-shirye, don yanzu saura kwana 10 a ɗaura aure. Najib ma shiri yake sosai, duk 'yan uwa sun fara zuwa. Sosai ake sakin kuɗi a kan bikin. Zinat, ina so yau na fita shopping. Dija ta faɗa tana latsar waya. Zinat ta ce, to ki shirya an jima sai mu fita. Ni ma akwai abubuwan da nake son na siyo. Tana gama faɗin hakan aka kira ta a waya, ta amsa ta ci gaba da waya. Sosai ta shirya cikin wata abaya ta sha stone, maroon color, ta yi rolling ɗin ƙaramin gyale, ta yi kyau sosai. Wayarta kawai ta ɗauka ta nufi falo. Tana sauka ta same shi saman kujera. Kallonta yake yi sosai. Tashi ya yi suka kama hanyar fita. Suna fita, direct gurin shopping suka nufa. Kairat sai daɗi take ji, don rabonta da fita har ta manta. Wani katafaren wurin shopping suka shiga. Sosai Dija ke kwasar kaya, Zinat kam bata cika siyayyar ba. Tana ɗaga ido wani ɓangare ta hango Sudais da Kairat. Wani ɗaura fuska Zinat ta yi, sakamakon ko da ta hango su, Sudais riƙe yake da Kairat. Inda suke ta ƙarasa, sai ta ce, "Ho!" Bata ƙarasa ba, sai ta tuna da warning ɗin da Kairat ta yi mata. Sai ta ce, "Sudais, me yasa idan na kira ka baka ɗagawa?" Wani mungun kallo Sudais ya wurga ma Zinat. Zai yi magana sai Kairat ta riga shi cewa, "Ke malama, idan ma bai ɗaga ba sai aka yi yaya? Ba na hana ki kiran mijina ba?" Duk abin da ake yi Dija bata lura ba, tana can tana sayayyarta. Murmushi Sudais ya yi ya ce, "Malama, idan za ki daina cutar kanki, ki daina. Saboda yanzu kin ga matata, kuma ina son ta tana so na. Don haka ki yi ƙoƙari ki kama kanki." Yana gama faɗin hakan ya ja hannun Kairat suka bar gurin. Wasu hawaye ne suka fara zubar mata. Ba abin da ya yi mata zafi face da ya ce suna son junansu. Sai yanzu Dija ta lura har inda take ta ƙaraso. Daga nan ta ja ta suka je suka yi payment suka wuce gida. Daɗi sosai Sudais ya ji, don ko ba komai baya son Zinat, ya tsane ta. Suna gama sayayyarsu suka bar gurin. Direct gida suka wuce. Suna isa Kairat ta yi part ɗinta, wanka ta yi, kanan ta yi sallah. Daga nan ta fara bacci don ta gaji sosai. Sosai Zinat ke kuka, don yau Sudais ya wulaƙanta ta. Dija lallasar ta kawai take yi, don ita bata ga komai ba. Sai da ta yi kukanta mai isarta, sannan ta daina, ta fara tunanin ɗaukar fansa. Misalin ƙarfe 6 Kairat ta farka.
Ko da ta farka har an fara kiran sallar magrib. Haka ta yi wanka ta yi sallah. Yunwa take ji sosai. Kicin ta nufa. Aiki take yi hankali kwance, sai can ta ji an rungume ta. Da sauri ta juya, wa za ta gani in ba Sudais ba? Suna haɗa ido kunya ta kama ta, sai ta fara ƙoƙarin kubcewa. Wani kallo ya fara yi mata, sai ya ce, "Me kike dafawa ne?" Ya tambaya. Dariya ta fara yi, saboda yadda ta ga ya yi maganar. "Fried rice," ta ba shi amsa. Sakinta ya yi ya samu guri ya zauna, sai kallonta yake yi. Yana zaune gurin sai da ta gama komai, kanan suka yi falo. Suna isa dining suka nufa. Can suka aje abincin a dining suka fara ci. Bayan sun gama, daga nan ta mai da komai kicin. Zaune ta same shi yana aiki da laptop ɗin shi. Guri ta samu ta zauna, sai kuma ta ce, "An sa ranar Minal." Kallonta ya yi, sai kuma ya ce, "Wace ce Minal kuma?" "Bestie na ce." "Ok, yaushe ne?" Sai kuma ta gaya mishi saura kwana 5 bikin. Daga nan ya ce, "To ba matsala." Wayarta ta ɗauka ta fara dannawa. Tana cikin chatting sai aka kira ta. Dubawa ta yi, sai kuma ta ga private number. Sai da ta kusa yankewa sai kuma ta ɗaga. "Salamu alaikum. Ke malama, ba sallama na ce ki yi min ba. Dama na kira ki ne na yi miki warning a kan Sudais, ki rabu da shi. Idan ba haka ba wallahi sai na hallaka ki." Ƙit aka kashe wayar. Wani murmushi mai cike da haushi ta yi. Tun lokacin da aka kira ta Sudais yake kallonta, inda take ya ƙaraso ya ce, "Me ya faru ne?" "Ba komai." Tana faɗin hakan ya ji bai yadda ba. Wayar ya ɗauka ya duba wanda ya kira, amma ya ga ba namba. Kallonta ya sake yi ya ce, "Kairat, wai me ya faru ne?" Ya sake tambayawa. Gaya mishi abin da aka gaya mata cikin wayar ta yi. Mamaki ne ya kama shi, daga nan ya lallashe ta akan kar ta damu, ba abin da zai faru. Yau aka fara shagalin biki, Minal ta sha makeup, sai kiran Kairat take yi amma bata ɗaga ba. Har wajajen ƙarfe 8 na dare, sai lokacin ta ɗaga, Minal ce ta ce, "Haba madam, na yi ta kiranki? Ina dai fatan lafiya." "Eh, lafiya ƙalau. Yaushe za ki zo ne? Yau har an fara event." "Eh, zan zo, amma sai zuwa nan da kwana 2." "Ok." Daga nan Kairat ta tashi, ta ga har 8:30. Da sauri ta tashi ta shiga toilet ta yi alwala ta yi sallah, ta fara lazumi. Zaune take saman sallaya har yanzu bacci ne cikin idonta. Sallamar Sudais ta ji sama-sama. Juyawa ta yi, ta ga shi ne ɗin da gaske. Gyara zamanta ta yi, ƙarasowa ya yi har inda take. Zaunawa ya yi saman gado. "Ina wuni?" "Lafiya ƙalau," ya amsa. Sai kuma ta yi shiru, ta ci gaba da lazumi. "Yau Momi ta kira ni." Wani buɗe ido ta yi da ƙarfi ta ce, "Momi na?" Ta tambaye shi. Kallonta ya yi ya ce, "Eh." Tashi ta yi da sauri ta hau saman gadon ta ce, "Don Allah kira min ita." "Haka kawai?" Kallon shi ta yi idanunta har sun fara cika da hawaye ta ce, "Don Allah, wallahi ni idan na kira ta ba ta shiga." "To sai dai ki yi haƙuri, ai ke ma ta kira ki, kina bacci. Wa ya sa ki yin baccin?" "To ai baccin nake ji shi yasa." "To yanzu dai sai dai in ta ƙara kira, don ba ta Najeriya ta kira ni ba." Wasu hawaye ne suka fara zubar mata. Yanzu haka Momi za ta yi min? Ashe ba su nan ma gaba ɗaya? Tana faɗin hakan wasu hawaye suka ƙara zubowa. Kallo ɗaya za ka yi mata ka gane tana cikin damuwar rashin ganin mominta. Rungume ta Sudais ya yi ya fara bubbuga bayanta. Alamar rarrashi. Sosai take kuka. Gani ya yi ta kasa daina kukan, ya sa shi haɗa bakinsu guri ɗaya yana kissing ɗinta sosai. Sosai ta fara jin daɗin abin da yake mata. Sai shafa mata baya yake yi yana tsotsar lips ɗinta. Sai da ya ji ta yi shiru, kanan ya sake ta.
Amma suna nan rungume da juna. To mai sauraro.